Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas ba sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah dai ya yi wa shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya rasuwa, wato Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, babban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Allah dai ya yi masa rasuwa bayan da ya fama da rashin lafiya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin mukamai tare kuma da irin abubuwa da marigayin shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi kafin rasuwar tasa. Haka kuma zalika dai a ƙarshen rahoton kuma muna ɗauke da wani gagarumin nasara da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi gurin kashe wani hatsabibin shugaban 'yan bindiga da ya jima yana addaban arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin 'yan Najeriya ne dai, musamman ma dai sojojin ƙasar ta Najeriya, suka shiga jimami bayan dai samun labarin rasuwan shugaban hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, da Allah ya masa rasuwa. Kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai shi da kansa ya sanar da rasuwar Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, babban hafsin sojin ƙasar. Sanarwar da Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu, ya fitar ta ce Janar Taoreed Lagbaja ya rasu yana da shekaru 56. A sanarwar da ya fitar a shafinsa na Twitter wato S a safiyar Laraba 6 ga watan Oktoba, Bayo Onanuga ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu, babban kwamandan sojin ƙasa, na alhinin sanar da rasuwar Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, babban hafsin sojin ƙasa, yana da shekaru 56. Ya rasu ne a daren ranar Talata a Lagos da ke ƙasar ta Najeriya bayan da ya fama da rashin lafiya. A rahoto cewa Laftanar Janar Lagbaja ya rasu ya bar matarsa Mariya da 'ya'yansa kuma guda biyu. Laftanar Janar Lagbaja, wanda aka haifa a ranar 28 ga watan Fabrairun 1968, ya samu mukamin hafsan soja a ranar 19 ga watan Yunin shekara ta 2023 ta hannun shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. A tsawon lokacin aikinsa, Janar Lagbaja ya nuna jagoranci na ƙwarai da jajircewa, inda ya aiki a matsayin kwamandan runduna ta 93 da kuma bataliya ta musamman ta 72. Sanarwar ta ce shugaban Tinubu ya jajanta wa iyalan marigayin da sojojin Najeriya a wannan mawuyacin lokaci da kuma wannan rashi. Shugaban ƙasar ya kuma yi wa Laftanar Janar Lagbaja addu'ar samun salama a kabarinsa tare da karrama gagarumar gudumawar da ya baiwa al'umma. Ba kuma manta ba dai, tun da fari mun rawaito cewa hafsan sojojin Najeriya na fama da matsanancin rashin lafiya, inda har ake yaɗa jitar cewa ya tafi ƙasar waje yana jinya, yayin da aka ce Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja na kwance ba lafiya. Majiyoyi sun shaida cewa wasu sojoji sun fara neman kujerarsa ta hafsan tsaron sojojin ƙasar. Kuma sai gashi yau an waye gari an tashi da rasuwar tasa a ranar Talata da daddare. Allah dai ya karɓi abinsa. Haka kuma zalika dai su ma dai reshen jihar jami'ai na Civil Defense su ma dai sun tashi da wani alhini, inda dai wani abin al'amari ya faru a can garin Oyo, inda dai wani jami'in nasu ya mutu jim kaɗan dai bayan da ya shiga banɗaki. Al'ummar garin Oyo sun shiga cikin tashin hankali yayin da wani jami'in hukumar tsaron fararen hula ta Civil Defense ya mutu a cikin makewayi. An ce jami'in mai suna Muhammad Obatola ya mutu ne a banɗakin ofishin hukumar na Iyo da ke jihar Osun a ƙasar ta Najeriya, kuma an binne shi ne a makabartar musulmi ta Uweba Osogbo. Kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito, an yi jana'izar jami'in ne a ranar Talata, awanni bayan da aka tsinci gawarsa a cikin bayan gida. A rahoto cewa Muhammad Opatola ya yanke jiki ya faɗi a makewayin ofishin hukumar ta Civil Defense a ranar Litinin, inda aka tabbatar da mutuwarsa a wani asibiti a Iwo. Wata majiya ta nemi a sa kai sunanta ta ce Opatola ya shiga halin kakanikayi bayan da ya ga an zabtare wani kaso a cikin albashinsa na wata-wata, kamar yadda rahoton The Nation ta ruwaito akan cewa tabbas ya shiga wani cikin tashin hankali ne sakamakon irin yadda ya ga an zabtare masa albashin da ake bashi na wata-wata, wanda hakan dai ta jawo masa wani mummunan illa a jikinsa. Jami'in ya yanke jiki ya mutu bayan ya karɓi albashin watan Oktoba, saboda kuɗin da yake sa rai ba su ne aka tura masa ba, ya gano cewa an zabtare masa albashin.
Sai dai kuma da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta Civil Defense na ƙasa, Babawale Afolabi, ya tabbatar da mutuwar Obatola a wata tattaunawa ta wayar tarho a ranar Talata. Sai dai ya musanta iƙirarin cewa jami'in na Civil Defense ya mutu ne sakamakon albashin da ya karɓa, yana mai jaddada cewa an tsinci gawarsa a banɗaki. Tabbas dai wannan lamari da ya gagarin matuƙar tawa al'umma hankali, inda dai dubban al'umma dai suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai akan mutuwar wannan jami'i, jim kaɗan da bayan da aka tura masa albashin nasa. Haka zalika dai kuma idan muka ƙara komawa can jihar ta Imo, akalla mutane 16 ne dai suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya afku a kan gadar Njaba da ke ƙaramar hukumar Njaba da ke jihar Imo a ƙasar ta Najeriya. Mummunan hatsarin ya afku ne a ranar Talata 5 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 a gadar da ke kan babban titin Owerri Olu a kudu maso gabashin Najeriya. Jaridar Leadership, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, ta rahoto cewa ana yawan samun afkuwar haɗura a gadar Njaba tare da asarar rayuka da dama. Wani ganau da hatsarin ya afku a kan idonsa ya ce motar hayan ta ci ƙarfin direban, inda ta zarce ta faɗa ruwan da ke gefen gadar. Ya bayyana cewa sai da motar ta tunkuyi bakin gaɓar titin kafin daga bisani ta faɗa cikin kogin, sakamakon matsi da cunkoson da aka yi a cikin motar da munin hatsarin da ma cewa ya zo da ƙarar kwana, ko mutum ɗaya daga cikin fasinjojin babu wanda ya tsira. Bayanai sun nuna cewa lokacin da mutanen yankin suka yi gaggawar fadawa kogin domin ceto fasinjojin, sun tarar da duka Allah ya riga da ya musu rasuwa. Har kawo yanzu dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Imo, Henry Okoye, bai fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan faruwar wannan lamari. Amma rahotanni sun nuna cewa mutanen da ba su ga 'yan uwansu ba sun yi cincirindo a wurin domin duba ko suna cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Bisa hakan ne suka je suka zuba ido suna jiran ganin an fito da sauran gawarwakin domin ganin dai ko 'yan uwan nasu suna daga cikin wannan motoci. Alhalin da ake ciki dai an tsinto waɗanda aka tsinta, an yi jana'izan su kamar yadda kowane addini dai ya tanadar. A kuma zalika dai duk dai a can jihar ta Imo, rahotanni suna cewa wani bom da miyagu suka dasa ya tarwatsa a kasuwar Olu da ke jihar Imo a kudu maso yamma. Mutane sun shiga tashin hankali a kasuwar Olu ta ƙasa da ƙasa da ke jihar Imo a lokacin da wani bom da aka dasa ya tarwatse a ranar Talata. Rahotanni sun nuna cewa tashin bom ɗin ya yi aljalin mutum biyu a kasuwar da ke kudu maso gabashin Najeriya. Fashewar bom ɗin ta haifar da turmutsutsu, inda jama'a suka fara gudun neman tsira, wanda hakan ya sa da dama suka ji rauni, kamar yadda The Nation ta kawo. Wani mutumin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce yana kasuwar lokacin da lamarin ya faru. Mutane sun tsorata sosai, wasu sun fita hayyacinsu. Ya ce muna cikin kasuwar lokacin da muka ji karar fashewar wani abu. An shiga tashin hankali da mutane suka fara gudun neman tsira, wasu sun mutu a tashin bam ɗin. Kamar yadda ya bayyana, halin da ake ciki kuma an garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibiti domin dai ba su agajin gaggawa da kuma kulawan da.